Salam, mutanen garin, akwai mutum mai suna Haizan, shi ya fara yin manjanik a duniya, shine majajjewa, shi ya fara yi. Mutanen garin suka ɗauki kwanaki masu yawa suna tona rami. Aka tona rami mai zurfi mai faɗi, aka ɗauki ɗawainiyar zuba itacuwa. Akwai wata mata a garin, tsohuwa ce tukub, rai a hannun Allah, rai kwakwai mutu kwakwai, ba ta da lafiya, ga tsufa ga rashin lafiya. Ta wa Allah bakance, ta ce na yi bakance in na warke sai na je na ɗauko ko da sirin kara ne na jefa a cikin ramin da za a ƙona Ibrahimu. Akwai wata ita ma ba ta da lafiya, ba ta iya tafiya, ta tura jikanyarta, ta ce a madadina kin jefa naki? Ta ce na jefa nawa. Ta ce ni ma a madadina ki je ki ɗauko itace a madadina ki jefa gudunmawata. Aka tara itace mai yawa, aka kunna wuta, wuta ta yi wuta, ta wuni ta kwana tana ci. Aka ɗauko Annabi Ibrahim aka ɗaura shi akan wannan majejjewar. Shi wannan mutumin da ya assasa wannan abin da za a wulla Annabi Ibrahim cikin wuta, Allah ya saka wa Annabi Ibrahim daidai da abin da ya aikata. Bayan ya aikata abin, Allah ya tsage ƙasa yadda ka saka wa ɗan ƙaruna, ƙasa ta tsage, mutumin ya nitse a cikin ƙasa yake tafiya a cikin jahannama daga nan har zuwa ran tashin kiyama. Ai ba wani mutumin da zai ga annabin Allah ya zo da hujjoji irin wannan kai faɗa da shi ka ce ba da saninka ba ne, ƙarya kake, da saninka, da saninka. Annabi Ibrahim da za a jefa shi.